والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم.
أعوذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Za mu ci gaba karatun mu a cikin suratul Hajj. Allah ba mu ikon sa koma wanda suka je kuma wanda kuma ba su je ba, Allah sa kowa ya ce. Aya ta 16 daidai inda muka tsaya a shekaran jiya. Allah ka taimake mu duniya da kiyama. Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka hana mu ikon binta. Musulmi maza da mata waɗanda suka rigai Allah gafarta musu, waɗanda ke na Allah ka cika da imani, Allah kashe ma kan Qur'ani. Allah ka ba mu zuriya ta ƙwarai masu bin Qur'ani, masu neman mu da alheri Allah ka haɗa mu da su, masu na shiri Allah ka tsare mu su, ba san su gane Qur'ani Allah ka ganar da su shi, masu kishi Allah ka ƙara musu kishi, masu kullu kullu akai Allah ka mai da kullu a kansu. Allah ka ba mu duniya mai kyau, lahira mai kyau, ka kare mu daga azabar wuta. Allah ka karkatar da zukatan mu bayan da ka shirya da mu, Allah ka ba mu baiwa kai ne mai bayarwa. Allah ka ba mu lahiya da zaman lahiya da abin da lahiya za ta ci. Allah ka wadatar da ƙasar mu da arziki da zaman lahiya, albarkacin Alƙur'ani duk da ƙasashen musulmi. Malaman da suka yi dalilin magana Qur'ani Allah saka kansu da alkhairi. Masu kawo da shi masu taimaka wannan taya ta Allah saka kansu da alkhairi. Yau muna Juma'a, daren asubuci, dare na akwai wanda ya kwata yau kama sosai malam sani. To jiya dai na gan shi. A yau dai na zai wato a ga ya san da su matan. To dare na 30 ba ɗaya ko na 30 ɗaya biyu dai. Tun da fara mun gan shi mun san kenan 30 ba ɗaya. To dole mu gan ɗaya biyu dai mun a gan shi insha Allah. Ga watan 9 hijirar Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shekara 1443. Sai Allah ya ce wa kadhalika, dama tun ba mun karanta wannan shekaran jiya. Allah da ya zo ce ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Yawma tarawna tadhhalu kullu murdi'atin amma duka da Allah ya kare duka sai da ya zo kala kala ta mutane huɗu duka a cikin kalan nan huɗu na mutane da Allah ya kasa ba ɗai ɗan aljanna ciki. Duk kalan nan huɗu sai ka dukkan hajji duka kan inda farko da ya wuce ayyuwa minan nasu man yujadilu billahi bi ghairi ilmin wa yattabi kulli shaytanin marid. Wannan ya zama ɗan yawa can ma sai ce wa minan nasu man yujadilu shi ma billahi wala kitabun wala hudan wala kitabun munir, shi ma ina zara. To ma da ya can da ya zo da ma sai ce wa minan nasu man ya'budu Allah khair wa in asabahu fitnatun, in dai ya ji daɗi yana nan munafiki shi ma ina za. To kaji sai da ya kasa huɗu cif kuma kishin nan huɗu cikin ya ayyuhan nasu na duk yan wuta ne dukkan su. Na ƙarshe ma da ya kawo shi wanda ma shi yana zaton ma Allah bai taimaka ma Allah ce to ji ba je kashi kashi. To kaji to dan haka kaji da Allah ya tsara wannan tsarin sai ce wa kadhalika Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da duk masu sauraron Qur'ani da masu bin Qur'ani to hakan gani nawa.
Gaskiya ne.
Allah ce kama hakan gani cif haka take. Wa'annan da dai zano hudun nan duk yan wuta kuma yan wutan ne. Kaga da ya zo Bakara kadai tun farko sai zano mutum kala uku cikin mutanen. Ya ce akwai masu imani, akwai kafirai wanda ko ka shekaru nawa kana so a zuba za su yarda ba, akwai munafikai masu yaudarar Allah kuma kansu ke yaudara. Kaga nan inda ya kasa nan, amma nan huɗu duka wa'annan yan wuta ne. Sai ce wa kazalika kamar yadda dukkan ji labarin na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar wancan ne an zarnahu muka sabkar da alqur'ani ayatin, wannan maganganu ne bayyana din kuma dalla dalla ba abin da Allah ya koyi ciki. Kaji Qur'ani Fussilat ayatu dama ce fala yakun fi sadaka harajun minhu, babu kunci ko dai balle kai fasiki ka zo ka karme baki illa bi izini ka ce za a ci tanka lahira.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A Allah sam da ya zo Qur'anin da ya ce muka ayatun bayyana ta sai ce qul lillahi shafa'atu jami'a. To kaji mai cito sai ya ce maka wa isa yayi in bai yarda ba akwai shi sai ku suka ce a ga masu ga masu.
To in Allah ya yarda zai gaya ma da wani da wani zai ceta.
Gaskiya ne.
Tun da ya ce ta ce gaba ɗai, to wane ne wanda ke ta daga cikin ceton Allah? Shi ko ceton Allah ya gaya ma tun nan duniya. Wanda ya aikin ƙwarai aljanna, wanda ya aikin banza wuta, wanda sai ya tura mutum aljanna, wanda sai ya tura mutum wuta, to ka ceton Allah ya kare. Amma kaɗai kai abin da ka dama ka je lahira a cece ba zai ceton ka ƙarya banza ne. Allah kare. Ya ce anzalna mun saukar da Qur'ani ayatin maganganu ne bayyanatin dalla dalla, kuma wa anna Allah lalle shi dai Allah ya hadi yana ta shirya mai yuridu wanda duk yake ne. Ka san kuma wanda Allah ke ne ya shirya, wanda ya ba Allah, wanda duk yake Allah kuma Allah shi ba zai shirya da shi ba. Yace innal ladina la yu'minu bi ayati llahi la yahdihumullahu wa lahum azabun alim. Yace duk wanda za ba zai yarda da magana Allah, Allah ba zai shirya da su har duniya ta tashi. Duk wanda zaka ce ma Qur'ani ya ki, Allah ce bai shirya da su, sai ka koma na hadi. Yace inna ma yaftaru al-kadhibu allazina la yu'minuna bi ayati llahi wa ulaika humul kadhibun. Yace duk gaji an ce wani makaryaci ne, to bai yarda Qur'ani ba.
Gaskiya ne.
Ko Qur'ani hujja yake, in dai ƙarya ce sana'a shi, wallahi kafiri bai yarda Qur'ani. Eh, Allah ne ce dan mu gyara, mu gyara dukkan mu na gyara kam yau da kam cuci shi Allah alimu za su duni. Kaka ce kana Qur'ani dim sai ƙarya. Allah ce wallahi duk mai yin ƙarya bai yarda Qur'ani.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda za a ja Qur'ani ya kiya kuma Allah ce bai shirye da shi. Da haka kaje ya ce wa anna la yahdi man yuridu. Allah yana shirye da duk wanda yake so, wanda yake so kuma wanda ya bi shi. Yace ni Malam Abdul Zar.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة.
Wallazina ashraku. Inna Allah.
إن الله على كل شيء شهيد.
Yace to innal ladina amanu, tun da Allah ya sabko Qur'ani kuma ayatun bayyinatin dalla dalla ne, sai dai kai rago ne ba ka iya karatu.
Gaskiya ne.
Yace to wa innal ladina amanu, wanda suka yarda Qur'ani shi kadai, suka yarda Allah littafin Allah duka suka yarda, saboda ka yarda Qur'ani ka yarda littafin wanda Allah ya aiko tunda duk suna nan cikin Alqur'ani.
Gaskiya ne.
Yace wallazina hadu ko da kuma Yahudawa wanda suka ce inna hudna ilaika, wanda aka turo mu at-Taura. Allah ya ce wasabiuna wasabiina, Allah ma albarka yau wasabiina sab'awa wanda can sai ka koma wanda suka zaman da Annabi Sulaiman alaihi salam. Ya ce wannan nasara da nasaru mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce abin nan nanu ansarun lahi kaza inda suka samu nasaru su ma duk ma aka warware. Allah ya ce wal majusa da majusa masu bautar wuta kadai, su ba su da komai sai ibada sun wuta kawai ke ba su umarni, kamar Indiya masu bautar shanu. Ka san dan adam ya isa ya iya kirkirkir ya dai ba abin da zai mai umarni sai dai abin da zai sa shi wuta. Allah ce wallazina asharku da ƴan ƙungiyoyi, kaji ƴan ƙungiyoyi kankan a malam mutum kadi ba, wallazina asharku da ƴan ƙungiyoyi su kadai a duka duk mai son zuciya ɗan ƙungiya ne tana nan kuma ciki da saboda Allah ne afra aita da zima ne ta kaza ilahahu wa adallahu Allah shi kenan. To kaji bala'i. Eh, da kana son zuciya kai da ɗan ƙungiya duk dai da ɗan gobe ba ka bambanci.
Gaskiya ne.
Kuma dai ka ga ya bace son zuciya ne. Duk da ka ga mutum wani an dai ka ga cewa wani ya bace son zuciya ne. Allah ne ke gaya ma Annabi Dawud alaihi salam, yace ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard fa haqqum bainan nas bil haqq ko wala tattabi al hawa fa yudillaka an sabilillah. In ka gamsa zuciya kana bin san zuciya za ka bace. Duk wanda ga ya bace san zuciya ba ma sai an gaya maka ka binciki komi da kaji an ce maka wani ya bace san zuciya kai shi koro shi. Allah tsare mu da kaji kuma shi tana nan cikin ƙarshen kowa. Kaga ai da Allah ma zo ce la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Eh, idanu duk ba su makamcewa, ga kuma ga su ana tasha makahi, yace a zuciya ke makamcewa, kuma ita in ta makamce ta makamce. A'a, wace likita zaka? A to kaji Allah kare mu. Yace wallazina asharku da wa'anda ke hada Allah da wani.
Kaji da masu imani da sabi'awa da Yahudawa kai da sabi'awa da nasara da masu bautar wutar da masu haɗa Allah da wani, dukkansu za a lahira kankan. Ya ce ba ruwanka, dukkan mai karatu ko Muhammadu Rasulullah suna kamar sai duk zuciye su. Inna Allah, lalle Allah ya sun bai zai rabe a tsakanin su. Da an je alƙiyama sai ce wa mutazil yawma. Kaga nan wanda za su yi ta wajen su daban cikin wannan gurbin masu imani. Amma duk wanda cikin Yahuda, cikin Nasara, cikin duk wanda bai yi imani da Allah ba, gurbin su ɗaya sun tafi wuta.
Gaskiya.
Eh, sun zama annabi na Iblis ne. Allah kare mu su. Yace min kuma ya ce inna la yafsul bainahum, Allah zai rarrabe tsakanin su yawmal qiyamah, da kowa yana tsaye.
Gaskiya.
Allah ta da Qur'ani, kashe da Qur'ani shi kadai. Yace inna Allah, kuma lalle Allah, ala kulli shay'in, akan dukkan komai, shahidin, yana da ba ƙarya wurin shi.
Gaskiya ne.
A ba ƙarya, duk abin da za ka yi duka Allah na nan. Kuma ya ce wallahu ma'akum, duk inda kuke na nan. Kuma duka a kamar ƙarya a ba a ƙarya, kuma ba wani gyara, shikenan kawai. Dan da kadiba haka Allah dai ya hada gyaran, duk wanda ya ga ya mutu kamar a zalimi ne an ga mai ɗauka da kuɗa a can. Ina wani gyara ki an ƙare kakkan dama da ya ce wani daular mawazin alƙisa da yawon kiyama la tazun nafsun shay'an. Duka dama ma'aunin da za a ajiye a alƙiyama, kowa a bashi littafin shi, an riga an ƙare au mai hannun dama a bashi, mai na kuma a bashi. Amma a tsaya wani auna wani an ƙare kan kamin mutum ya mutu an gaya mai wata ko aljanna za a auna mai littafin ko za a bashi ko shi ya sai da za a yi kafa bi nafsuka yawma alayka, shi kenan kakkan to kai riƙe jiya.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب.
Ya yi daidai. Ya yi daidai zaman ka nan ma. Ya ce alam tara, shin ba gani ba, annan lalle shi dai Allah ya sujudu lahu, suna ta sallah gare shi. A gani ba haka malamai kadai da abin da mutane aka ce ba ma ita cikin Qur'ani. Shi ko dai ne ƙwarai ko alaji, shi ko tun da aka yi duniya sallah na cikin Qur'ani, tun da aka yi duniya.
Gaskiya.
Kuma duka ana ta yi, kuma Allah ce kad alima salatu, duk sallar da ake mishi ya santa, kuma haka take. Ko baka taba jin masu tambayar kawai sallah sai dan adam, amma duka ana ta sallah kuma haka take.
Gaskiya ne.
Haka take ma'arba. Kaga ai duk Qur'ani da sallah ta kare da masu cewa guda da wacce ma ba a mayin da ma duk an share mata ta ka kana sallah kai ba kai sallah kan kafin ka. Amma an daɗe sallah tun da aka yi duniya ake ta ma Allah sallah. Yace to suna ta ma Allah, kuma kaji Allah ta can ba Allah ce wa kaza ka anzalallahu ayatin bayyinatin. Kawai da aka darajar littattafan neman huɗu girma ke kawo wannan bala'i. A gui wala alaƙantar da Qur'ani a kwashi Buhari, ai kaga ta aka yi ba daga Qur'ani sai shi. In ji wa Allah muku albarka. Kaji in shedan, in dai ba shedan ba, ba wanda za a cewa daga littafin Allah sai na wani. Shi wancan wane ne shi? Shi kuma Allah ya ce da bi ne dan maza ai. Wa ma kana ma'ahu ilahu idan la zahaba bima halaka wala ala. To kajiwa biyu ya ce da za a dambe, kuma wani ya sai ya yi wani girma, ai buga za a yi aka ce Allah kenan, Allah alimu shi ke da tsari, biyu babu, shi kadai ne tar. Eh, Allah kashe da Qur'ani shi kai ta da shi.
Amin.
Yace yasidda suna da sallah ga Allah man fi samawati, da abin ke cikin sama, wa man fil ardi, da wanda ke cikin ƙasai. Wa shamsu, rana tana ma Allah sallah, ita ba ta tsaya tambayar ka a sallah ba. An ji kuma a duniyar nan ba an ji kadai. Kuma in ba Allah ya taimaki malamin hu ya ke da ya dawo ya ce kai Allah na tuba. Ai da shekarar muna ana ta magana tuba tuba, da ce kai tuba fa ta malami uku ce da jahili biyu ce, kamun ma ya kama Qur'ani Allah ya gafarta mishi. Jahili illa zai tabu asalahu ne, kaji jahili kenan. Malami illa zai tabu wa asalahu wa bayyana duka wanda huɗu ba kai wurin gafara ba. Wa amanu wa amilu salihat thumma ihtada. Kaji inda fa Allah ke yi. Sai da haka ba wai dan tantance so ga tuba shi ke da kaga ga tuba da bai shi ne ka gani. Dai ka ga inda wutar da su ce ba haka kane ba kara zubi. A'a, Tuba abin wasa ce? A ba yaudarar banza. A tuba ba wasa ba ce. Kai jahili ka tuba sai ka gyara. Sai an bi ka ana kallon ka. Shi da gaske ne? Dan ka cuci mutane ka zo ka ce ta ka, sai an gani. Kai ma malami sai ka gyara kuma sai ka bayyana. Kuma ka ga gaskiya. In can da ka cuci mutane akan ka sani ne ka cuta, ka ce wallahi na sani, a yahi ba.
Gaskiya ne.
In baka sani ba, wallahi ban sani, amma ka zo wurin bayyanawa ka sani, ka ɓoye ka ce baka sani ba, kuma ka ƙara kafirci. Ina ruwan Allah?
Gaskiya ne.
A kuma Allah shi bai san kwanance kwanance. Miƙe ne kadai ka ji yadda ya ce ma manzan shi ba fastaqim. A'a, kowa ya san tsayuwa ne. Ya yi tsaye ko ya tsaga dokar Allah. Wa ya gaya ma? To ba kwana. Allah wurin shi ba kwana. Ka ji malami yadda sai ya yi hawa uku, jahili hawa biyu zai. Yakin nan wa inni la gafarun liman taba ta zo. Eh, ka ji ba haka bar ka duba kadai shi ke nan a ta aita abin da aka dama. A'a. Hatta. Ko ba nan. To mu je. Yace wa shamsu, rana tana ma Allah sallah, kuma yadda muke sallah na haka take sallah. Duka sallolin namu kankan haka suke sallah. Duka yadda kaga muna tasbih na haka suke yi. Ai kaji Allah ya ce suna tasbih duka ko. Yace wal qamar, wutan ma shi ma yana ma Allah sallah. Ko ba haka ba? Yau wan nujumu, tauraru duka. Duk tauraru yadda muke yi haka suke. Kuma inna salata kanat alal mu'minina. Lokaci ne duk lokacin da ya haka muke sallah tare da su. Allah kenan. Kaji Allah. Yace wal jibalu ko da duwatsu, wa shajaru da itatuwa, duka na duniya sallah suke ma Allah. Ka in ba abun kunya ba, malami ya zo yana tambaya ka ina harka wannan salloli. To an da suke yi ba suka tambaya. Allah kiyaye. Kuma kai aka turo ma alqur'ani. Su ji suka yi suka fi kadai. Ka san dai ba a turo mai itacen qur'ani, ba a turo ma rana qur'ani. Kai aka turo ma dan adam wanda Allah ya ce wa laqad karramna bani adam. Daraja aka baka duk aka turo ma alqur'ani. Duka littafin duk duniya aka game aka ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka ji darajar Qur'ani, ka ji girman Qur'ani, ka ji Allah, ka san ba ne Allah. Annabi Adam alaihi salam Makka aka yi shi. Shi ne annabi na nawa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makka aka yi shi ne na nawa? To ka ji farko da ƙarshe duk ina. Ka ji yadda Allah ce baraka na fiha. Duk duniya ga mun garin da ke kaman Makka. Wa to ka ji da farkon da ƙarshe duk Makka ne. In ba Makka suka lalace suka yi watsi da Qur'ani, akwai su, akwai kamar su duniya wanda Allah ya ba wannan darajar. Ha? Duk duniya ga wani masu darajar mutanen Makka wanda Allah ya ba wannan daraja. Annabin farko Makka, annabin ƙarshe Makka. Duka saƙon farko na Allah Makka ya zo, na ƙarshe Makka. Kuma saboda Allah ya ce Ummul Qura. Eh, a nuna ma Allah da ya wasu ba annabawan duka. Amma Allah almu gaibi sai ce kai ma Makka din za a aika.
Gaskiya ne.
Na farkon Makka da ƙarshen Makka. Ka Makka Allah ya ba su daraja. Amma su ba idan Alqur'ani.
Makka ta riƙe duniya. Makka ta riƙe duniya.
Kai dai ka sani ba aka Allah ce ba, ba ka ce na ce Baitul Atiq da ɗan ɗan ɗaki. To mu je ya ce wa shajar ko da itatuwa duka suna ma Allah sallah, wanda wa da duk halittun Allah. Ka ji wa da yanzo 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 muka duka sai ce wanda wa ba aka hidda. Kaga tururuwan nan da kake gani, majijiyan nan da kake gani, kyankyasan nan da kake gani, duka kuma ka ji bala'in, ka ji bala'in, ka ji mugun abu ga ɗan adam yau a roci zani tun da alai sani na kusa. Duka ɗan adam ya yi su daraja, kuma dukkan su ba su shirka, amma ɗan adam ne mushriki. Ka gaya mana halaka da ta wuce wannan. Ha? Kyankyaso da kake gudu bai shirka. Majijiya ba ta dukkan halittun wadda wa har majijin ka ya shiga ba su shirka. Duka amma kai ɗan adam da Allah ya ba daraja, ya ba ga komi, kai ne mushriki. Ya ce ma Qur'ani a daga nan mata za ka ƙara ƙato. Allah kashe ka a haka. A duk wanda ka yana kama wanda ya Qur'ani ƙara ƙato sai ya mutu yana bai yarda Qur'ani ba. Yanzu wannan in annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da mi zai ce ma annabi? To wanda ya gaya ma annabi haka kana gani ya tuba? To Allah kare. To ka ji Allah ce wanda wa
وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب.
Ya yi daidai ka ji aka sai in ji dala shi aka kawo ƙarshe.
Dan mutum ba haka Allah ya ce wal qad sarrafna lin-nas fi hadha al-Qur'an min kulli masalin, ya ce wa kana al-insan. To kaji shi aka kawo ƙarshe, su wa'annan duka sun ba Allah lafiya kai. Sai ya ce wa kathirun ko minan nas, yawa da mutane na mutane duka suna ma Allah sallah yawa, amma wa kathirun yawa haqqa alaihi al'azab, da ɗan wuta ne. Sai ka ta juma'a, limaman juma'a, a'a, wa ga ma dai ka ji ana zuwa kawai za ka ji alhamdulillah rabbil kawa kake ba kuwa kafirin banza mataci dan wuta, ka cuci ka cuci bayan na bayan ka, kuma ba su iya barin Qur'ani, ba su iya zuwa Qur'ani, su cuci kansu. Eh, a'a, haka ma ake da an kare ka maka alhamdulillah wa kake gaya ma shi ya ce wala tajhar wala tukhafit wabtagi bayna zalika. Yanzu dan Allah wanda ya taka lamun nan, wanda abu da kaga Allah hana, ita ce ta hana, ita ce ta hana mutum ya armi uwar shi, ya armi ɗiye shi, ya armi kano, duk laihin da Allah ka ji ya hana, duk wannan lamun ɗin ce.
Gaskiya.
To aka zo kare aka rumce ido, aka taka da aka wuce. Yanzu wannan ka ce mishi kuma duk karatu akwai, duk Nijar na akwai malamin da bai san karatun ba, akwai shi. Wa ya gaya ko ba ga duniya, ina ne yanzu duniya Qur'ani bai shiga ba? Ga nan ko ina ga wasu kuma duka sassa Allah ya hana. Kuma ka dibi dattijo na da ka ɗauki tafsirin shi na Hausa da ya kawo lata da zai ci haka annabi ke sallah, bai bayyana bai riƙewa.
Gaskiya.
Eh, na gumba da ka ɗauka za ka ganin wannan shi ka shirye shi, amma kane shi kuma ya gaza. A'a, na barka can tun da kai mai karatu ne sai ka sa ayar da za ka sha rushi ko baka sa ayar ba. Lima taquluna kabura maqatan an taqulu. Da ka kaji malinci ba abuwa sabare ba. Shi yasa ai Allah ya kawo malami sai hawa uku. Kai malami in ba Allah sa mai imani ba, malami ya zo ya hawa uku ya zo ce ƙarya nake Qur'ani, ce Qur'anin nan ƙalaƙato ne. Ka san sai ba sai kai sai ba ƙaramin imani zai sa malami haka ba.
Sai namijin gaske.
Wa ya gaya ma? Allah kare mu. Yace malam
ومن يهن الله فما له من مكرم.
A karanta mana ita.
ومن يهن الله فما له من مكرم.
Allah akbar, mu ji wannan da kyau, mu ji da kyau ma Allah aiki. Muna son daraja, in muna kin daraja ko mu kima Allah aiki.
Gaskiya.
Saboda ka ji abin da Allah ke gaya ma manzon shi Muhammad Rasulullah, ya ce wa man yuhinullahu, duk wanda Allah ke wulakantarwa, fa ma lahu ko babu gare shi duk duniya mai mukrim wanda zai bashi daraja.
Gaskiya.
In dai Allah ya wulaƙanta da mutum, ya wulaƙanta duk duniya ta taru su bashi daraja, su yi kaɗan ƙarya suke. Babu wallahi babu. Duk kuma ba Allah bai wulaƙanta da kai sai ka taɓa Qur'ani. Kana wulaƙanta da kana taɓa Qur'ani, Allah yana wulaƙanta da kai. Amma kana Qur'ani diram ya ce a'a, yarfa'u Allahu allazina amanu minkum darajat. Cikin ka san mai ilimi, ka san mai ilimi ba karatu ba wannan ka tara ka tara wanda za a ce maka Allah ka yarda shi ne ilimi. Ba a ce ma Allah baka ce kai shi kadai, ai ba ilimi. Duk da kutorar duniyar na a baka ita, in dai baka san Allah kadai ne abin bauta ba, jahili ko ga jahilai ba ba kai ba.
Gaskiya.
Eh, in dai aka zauna examen ko mi zero ko za a baka. Eh, in dai examen, in dai baka san Allah kadai ne abin bauta, la ilaha illallah, ƙarya kake. Dibin da ake ta kiran sallar nan, wallahi malam sai abin ya baka tausayi na ladan nan da liman nan. Duk in ana sallah ka ji ana sai an yi la ilaha illallah, amma kaga dukkan su da ladan din da liman din ba wanda ke bin Allah shi kadai.
Gaskiya.
No? To ka gani yanzu duk wata ayar na ja ina bata hausu ba, kuma an yi kunnuwa shegu an ƙi, haka ake so a mutu da wannan kafircin. Ina ruwanmu? Allah ne ya taimake mai ɗora mu Qur'ani, mun gode maka Allah. Malaman mu Allah gafarta musu, Allah saka kamsu da alkhairi. Mai aiki yayi wanda bai shi ya sani. Kaji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekarar da muka karanta ƙarshen wannan sura, surar Anbiya, sai ya ce fa in tawallaw fa in fa qul innama azantukum ala sawa'in, ko ba haka bace?
Fa qul azantu.
Eh, fa qul azantukum ala sawa'in, in kun ki musulunci, ya ce to ni na muku wa'azi akan duk dai la kira. To dole ne kaga dama ka kaga dama kai zaman ka radadin mala'ika zo ce baka mutuwa.
Guda kenan. Wai wannan mai sauƙi kenan, kuma ka san ba ta da sauƙi. Wallahi wai wanda muke gani kenan. Ka san ba ta da sauƙi. Ka san muna gani kan mutuwa tana da sauƙi, kuma Allah ce gudun ta muke, kuma duk nan cikin mu ba wanda zai daga hannu ya mutu.
Gaskiya ne.
Gudun ta ake. To wanda ta yi tsananin sai an je lahira. Kadiba da Allah ya kawo muka ita da sauƙin, sai ce wannan yini kamar shekara 1000. Wancan da lahira sai ce a 50,000 ne ga ƙarni. Akwai sauƙi? Eh? Wannan kamar shekara 1000 ne lokacin da a hidda maka kafin ne. Duk da za ta in ka taso kuma kamar shekara 50,000 ne. 50,000 ba dubu ba. Allah kare. Kuma ba abin da zai tseratar da mu bayan littafin nan.
Gaske.
Babu ba. Kuma littafin nan bai san ka ƙara mai komi, kuma bai san ka rage mai komi. In ka ga ka rage shi, sai abin da baka iya ne wanda Allah ce ka kai.
Gaskiya ne.
Ana azumi ba ka iya azumi, ce ka kai. Ka ciyar, ko kuma in ka samu lafiya ka kirki ka kwana ga karamka. Kaga shi ne kawai bakin rago da saka mishi. Amma wani abu da wanda Allah ya saka, a'a, ba wanda zaka ce a'a. Su dama duk da ya saka sai da ya ce walau sha Allah la'anatakum da ana to bai muka tsananin ba. Duk kaza kaga arme ma da ya zo ya ce ihudu zai ce kai ba ka da kuɗi ne mu baiwa. Eh, in dai in ba dai ma ije mu baiwa. Ya ce shi ne daidai daga kukarkata ba ka huta ma kanka ba. To ka mi Allah tilasta ma. Yawwa. Kaga zakka ma sai ce yau masu sadi ba ka da kodala. Ana ta yi, ana ta yi, ba ka da kodala.
Sai kallo.
Bai hauka ba. To, ba girbi komi ba. To, je ya.
إن الله يفعل ما يشاء.
Kaji ne yana gai kashi kowa ne shi. Yace inna Allah, lalle shi dai Allah. Mu ji da kyau, saboda ya ce fa in dai ya wulakantar da mutum ba wanda zai ba shi daraja.
Gaskiya.
Kuma iya baka daraja ba wanda ya isa ya wulakantar da kai.
Gaskiya.
Babu shi duk duniya. Yawa. Yace inna Allah, lalle shi dai Allah aikin shi ya fa'ala yana ta aikata ma ya sha'u.
Gaskiya.
Abin da yake so kada yake yi, bai shawara da ku ba. Kaga da mala'iku da ma da an nuna musu wani mai ilimi ne aka ba su, aka gaya musu ka ce a ce a'a. Sai yanzu sai nuna mu annabi Adam alaihi salam ilimi ya wuce su. Ya ce to ku gaisa, ka ce ai ba mu da ilimi sai ka sanar da mu. Ya ce gaya mushi. Adam da an nuna musu wani mai ilimi ne aka kawo musu wanda ya tsere musu. Shi kuma Iblis da nan ya kafurta. Ka ji kiyayya, ka ji bala'in kiyayya. Kafirci ne. Da kage mutum ya sa kiyayya ka sace shi ya kafurta. Iblis bai taba kafurta ba sai kiyayya annabi Adam alaihi salam. Allah kare mu je yaro karatu. Ka ji nan dai na gaya maka. Kana kin mutum wallahi kafurta, ka kafurta. Mu je.
هذان خصمان اختصموا في ربهم.
Walladina kafaru.
والذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار.
Ya isa haka nan yaro, ya ba tsaya tsaya zaman ka yaro. Haka muke so a yi Allah da. So muke kadai sai lokacin da ka ga kana an ce ministan din gida. Mu ce idan nan sai ka zo nan za ka ja kowa sai ya shaida. Ba yanzu ba ka kare ba ka ce a sai ka zo ka sha mana. Eh, ka ja mana. Eh. Ah? Eh, ƙwarai ko. A haka muke so ba a ci gaba ba. Kaga aya ya wuce wannan aya wanda Allah ya ce walau la kalimul qurbi uli yanhauna anil fasad uli bake ta ko eh illa qalilan mimma anjayna min to aka sai shiga ciki. Sai Allah bayan duka ya ce wanda ya wulakantar kuma Allah na aikata abin da ya ga dama. Sai ya ce ha za ni ga sunan biyu. Kaji Allah ke nuna mu ha za ni sai ka ce kana ɗan ya ce ga sunan biyu ka ji duk duniya ba Allah ya kasa ta biyu.
Gaske.
Ka san da ya kasa huɗu can baya ko nan da ya zo sai kasa su biyu kankan kuma duk duniya kishi biyu ne. Duka duniya kishi biyu ne. Ya ce ha za ni ga zama su biyu ko hasmani amma ba su tsaya kurin ba. Ja'in ja suke suna jayayya.
Gaske.
Su biyu ne amma ana ta rikici. Ka san da kafiri da musulmi ana zama lafiya? Wa ya gaya ma ce to hasmani suna ɗan suna ja'in ja. Kuma jayaye da suke iktasamu suna ta jaya ko fi rabbihim. Mu ce Allah ya ce abu Qur'ani shi kadai a ce a ba ya isa. Sai an ƙara. Duka kamar ke malamin duniya kankan ka bani ayar da Allah ya ce a gurin littafi bayan Alƙur'ani. An mushi a'a an mushi ban sai gargajiya ba kaji Alhaji Malam Sani.
Ya ba Allah.
Ya mutu shi ke. To kaji a garanti. Kaji girman, kaji ya wannan na ga wannan jahilan jakunan banza ba san darajar annabi ba. Aya fasara ake a guje. Maimakon kada ma bidiyo fasara ka ga ya wuce da kuka. Shashashan banza, dama ce to ke jira makarecin banza dan wuta. Da ya ja ta kuka zai. In ya ga irin ƙararrakin da aka ma annabi. To amma annabi duk wanda ƙararraki a ce na annabi ne, kuma Allah ya zo ce ka bi shi ka bi Allah. Allah ya a ce annabi ya ce sai Allah ya shiga wuta. Yanzu ka bi Allah kenan? Ha? A ce Allah ya ce mutum ya je ya zina ko ya sata. Tunda an ce ba an ce annabi ya ce ba wa zina wa in saraka ba. Yanzu shi kenan ka bi Allah, ka bi annabi. Ka ji. To da haka ka ji matsayin, baka san matsayin da ya ce wa rafa'ana laka. Ka ji shi. Ka je ka yi ta dalilin sa in ayi. Duk Qur'ani ka bincika ga in akwai girman da ya wuce wannan. Ka ji wa Allah ce duk wanda ya bi annabi ya bi Allah. Faqad ata Allah, ya bi Allah. Tabbas ba ja sai dai ka bi. Ka bi annabi, ka bi Allah. Annabi ba da magana sai ta Allah.
Shi Allah.
Shike. To ka ji girman da Allah ya ba Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma a zo kare shi cikin banza a ta rubuta littafin banza da ƙarya banza. Ce duka a koma a ce gari Makka yadda ta lalace. Wai a zo a bincika, aka tara malamai a bincika, an ga wanda ya dace da Qur'ani a ɗauka, wanda ya yi bai bai. Shi kuma Allah ce alimu talbisul haqqa. Shi in an ga wanda ya dace an ɗauka, to wancan kau shi ba. To duk duniya ga wani maganar da za ta daidai da ta Allah. To wani ina da ta ce daidai ta ce yake? Ina wanda ya dace yake? Maimakon kare su ce duk to ne yan banza kare a ƙone su shagon banza.
Gaskiya.
Su ta ma kansu. Wa a tara malamai don su ci tuwo, dama yunwa ta ishe su. Kasan malamai dama talauci ya yi yawa. A to wanda ya shekara 1000 yana adawa ya tala da kuɗi gare shi. Ya adawa ne ba ko dala. A su adawa suke tun da sun ki Allah. Ba su adawa da Allah ba. Kamar Allah ka ji daɗi. To an tara su ne. A to an tara da su ci to in ba da ci to mi. Wannan littafin duka ƙarya ne, annabi bai ko ɗai ba.
Gaskiya.
A ƙone su kankan a tsaya Qur'ani.
Gaskiya ne.
Shikenan. Shi yasa kullum muke roƙon Allah, Allah ya kama wani gwarzo wanda zai ba da umarnin cewa kullum to a ƙone su.
Gaskiya.
Kuma ƙonewa ake. Da an samu gwarzo duk ƙone su ake. Duk sai mutum. A'a, ba ga baban mu Annabi Ibrahim ba sare kuma kai. Ba ya gaya ba. Kana ta ba a samu wanda zai ce a ƙone su. Samu ake kam ɗin yan iska ƙone su. Da an samu na gwarzo sai ba da umarni. Yanzu yanda aka yi Makka ɗin nan, ka inda lokacin inda Makka ɗin nan suna Qur'ani suka ce a ƙone su, ga yanzu inda ba su ƙonuwa. Ba su ƙonuwa. To an gaya maka. Maimakon a tsaya kai yanzu in ba rashin kunya ba da ka nemo malaman ka ce yanzu kai ba magana babanka za ka tace ba. Ko ka isa ka tace magana babanka? Ka ce akwai ta ƙwarai akwai lalata ta babanka. Kuma Annabi Muhammad Rasulullah bai ba uban kowa ba. To shi za ka tace magana ka. Dan ba a ce a tace Qur'ani ba, ai ka gani. Ka gani wanda ya ce ya buɗe Qur'ani ya tace in bai kuturce ba. Alhaji Sani, mutum ya faɗa ka yadda ba ka gani. Kuturcin da kaɗai ba sauran yin hannuwa. A ba, Qur'ani za mu dace a tace, Qur'ani da Allah ce larai ba. Ya Allah ya shaida ce, lakin Allah ya shaida bima anzala ilayka.
Anzala bi ilmi, ya ce wal mala'ikatu ma wa kafa billahi. To abin da Allah ya shaida kadai duk duniya ga wanda za ta ce Qur'ani babu yawa. Allah muku albarka sai ka to kaji da haka Makka su motsa su hankali su ce duk a kodin to kankan su san garin su ba karamar daraja Allah ba wannan gari ba. Annabin farko na Makka ne, annabin ƙarshe na Makka ne. Nan Allah ya fara magana ta farko, nan Allah ya fara magana ta ƙarshe ga dai bayan shi Makka kaf. Allah duk ya mai da mu ta zuwa duk shekaru ko alai sani yawa to yaro.
فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم.
Yawa ya isa. To ka ji dama Allah ya ce mutane biyu ne, ganan ya kasa ka in mun kare sai ka nemo na uku wanda za a ceto. A'a, ba za ka sha in ba aya ba kuma ka san ba ce kai, amma sai ka ja inda ka kare wa'annan da Allah ya yi kasafi ɗin nan kuma ya hiddo su ya ba su duk matsayin su, to zo kuma ka kawo mun matsayin wanda za a ceto kuma aya.
Babu aya.
A'a, ai sai mun je wurin. Ya ce to masu jayen nan fallazi da kafaru wa'annan duk suka ki Allah qutta ajlahum zani a ayyanka musu sai ya bun riguna. Kaji riguna da zuma da ba su yanka duk duniya ba mai yanka wannan rigar sai Allah. Ya ce kuma min narin na wuta, min narin ka ji wa kira aka kawo maka min narin in tsananin kuna riguna kakaf kuna ce kat. Ni kira aka kawo maka ka ji kuna ba ai karama ba kuma kafa ruwa kuma kafa ka san kuma in baka san in duk ba karatu ba haka ka san sai muka yi magana san zuciya. In baka san kafiri ba Allah yana cewa bari ka yi ba ka huta ka aika mai wasa da Allah. Ai ba karatun kewe kewe karatu ne miƙe malam ko akwai magana ha ai daga nan ake kafirta in dai Allah ya bari ka kin kai ka suna ka kafir. To wa ya gaya ma? To Qur'ani kenan. Ka san shi tsabiya ka hanya ne ko ina bulala ce ya kaka da shi kai karance shi ka san shi kuma ka bi dokar Allah fastaqim kama umirta shikenan. Ka je ta qutta adlahum an ri an yanka musu thiyabun riguna min narin na wuta bayan wani rigunan wuta ka ji Allah kas da ya ce maka inna rabbaka labil mirsad ko ka ji irin wani irin tanadin da Allah ya ka ji bayan rigunan wuta in ka san rigar wuta kan ya ce ba haka yusab ana ta zuba min fawqi ru'usihim ruwan kan da suke ruwan zahi. Barka ji ruwan kuma ruwan zahi suna narke fatan da ma kadai ruwan zahi ne kaji.
يصهر به ما في بطونهم والجلود.
Ya isa kana jin mutum yana wanka amma wannan wankan da ke ruwan zahi yusar bihi ana narkawa da wannan ruwan zahi ma fi butunihim duk yan cikin sai sun narke. Wanka wani ba sha bai ba a kai inda ake sha ba wankan ne kadai duk yan cikin shi sun narke dan ka tsananin ruwan zahi. Ya ce wani juludu watocin masu rube gangan duk ba azaba Allah ta kare ba ga wanda yake dokar Allah. Da haka mu hatara, mu hatara, mu hatara da muka ce Qur'ani na mun yi kowa ido ka kuma mu tsaya a yi mu ko mu yi kowa mu kamta mun yi kowa ido lokacin Qur'ani nan. Kuma Qur'an nan bai baka rangwame ba. A Qur'an nan bai baka rangwame mi kene da ma da ka ce an ce wannan zahi ba Qur'ani yake ba. A'a, duk duniya akwai zahin da ya kai Qur'ani? Kadiba gaba ɗaya duk duniya kankan da ya yaba masu imani sai ce inna Allah la'anul kafirin. Ga mun zahin da ya yi wannan. Ka san wanda ya tsino? No? Ka san wanda ya tsino? To ma kuma ya ce wa man yal'anillahu. To ga mun abin da ya yi wannan ciwo. To ma Allah. Ha? Bayan can ya yaba masu imani sai da ya yi masu imanin da kyau ya ce ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiquna. Ga dan ka ji masu alheri. Kuma duk haka yayi wahayi ga ɗiyan Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce wa auhayna ilayhi fi'l khairat wa aqam salat yawa kakka. To kaji to wannan sai da Allah ya ba su dan baka taba jin da aka yi maka abin da wala da mala ya ka san na ba ceto wanda lokacin akwai murga sanin su kuma da tashi ya ce Allah ya yi wasu mutane ya tsine musu mutane. Daga nan ma za ka wa kutular insan ma akbar ba haka ba. To kaji to dan haka shi Qur'ani ba ruwan shi haka yake mai kyane kawai ko ka yarda ne ko ka yarda saboda abin da yasa ba a san ma ko ka yarda a'a na Allah ne.
Kuma ya ce masu ilimi su suna da shi. Da kaga mutum yake Qur'ani jahili. Jahili duk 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 karatun shi malam Salisu dosan shi wallahi jahilin banza ne.
Gaskiya.
In dai ba dai ba Qur'ani ba, duk ilimin adabajin da kutorar duniya duka bai Qur'ani dosan shi. Bai komi da Qur'ani ne ba canzuwa. Ba wata aya wanda zai kawo ma a ce wannan tashi a wannan. An macaci. To kai mu je.
ولهم مقامع من حديد.
Ya ce bayan duka wannan rigunan na wuta, kana ce kuma ana zuba musu ruwan zafi, kuma ana narkar da 'yan cikin da fatocin duka. Ya ce walau akwai gare su makami gudane min hadidin. Kaji shi ma karhe ne aka kawo ma nikira hadidin, karhe ne ba inda mutum zai wuce. Ginshiƙai in baka san ginshiki kana ka kare ginshiki na kaga ƙofar ka aka liƙe mutum cikin ƙofar ne ga yamin inda za ka yi kai ta. Wa ya gaya ma'aikatar Allah ya fassara ya ce ni.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم
أعيدوا فيها عذاب
وذوقوا عذاب الحريق.
Ya yi daidai malam. Ya ce wa'annan ginshiƙan nan da aka sa duka na ƙarfen nan mai ƙarfi, ya ce kullama ko da yaushe su yan aljanna a radu gaji kullama ko da yaushe suna so su yi to saboda sun makartar malaman su ce akwai ceto, ana hita daga wuta su gani gaskiya ne, har da malamin yana ciki ba. Shi dai shaidan ya riga ya ƙare, shi shaidan bai ci ana shi ya san ba hita. Ya ce wa mali zalimin ansar da ya ƙare ko ba ka bace shi ya ƙare da ya gudu bai ce ba a hitawa. Ya ce kullama aradu an yakhruju minha, ko da suka yi su hita daga wuta min gamme. Kaga shi ma da aka muka bakin cikin nikira min gamme. Ka je in ka je gidan ka diba ayin da kyau, ka diba nikiran min gamme. Duk duniya da lahira ba mai bakin cikin dan wuta, bakin ciki, bakin ciki irin dan wuta, duniya da lahira babu shi. Allah kare mu daga ita. Allah ta uidu fiya, daga nan sai a maida su wannan gishin kan ba su bari sai a maida su kade cikin wutar. Kawai abinda Allah ke gaya musu, wa zuqu azabar hari, ko dan azabar kubra kawai. Kafurai wani, kafurai wani, kafurai wani. Kuma kan mi wasa, kar mi wasa. Da abin da kaji Allah ce bai so kan kai, wallahi ka san a Allah ya hana kai, kana yi ka kafu. Ba wai kana Qur'ani in dai ce ba ya so kai, wallahi kana yi ka kafu. In baka sani ba, annaba da ko duk da aka turo musu littafin Allah, waye kafu?
Ba wanda.
To ma To ma da to ya yi daidai, ka ci ma kawo.
Lau asharaku.
To mu je yaro, mu je.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
To ƙara karanta mana ita wannan.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Ya yi daidai. Ai daga nan malam, to mun ji ta kahurai sun tafi wuta, mun ji ta masu imani sun tafi aljanna. To sai jawo masu rabi da rabi wanda za a ce to ba ai ka san za a ce to rabi da rabi ne yayi su ake su bai cika bane ya babu. To kaga ba ce take. Allah gafarta musu, Allah musu albarka. Ka ji karatun da suka kawo, irin bala'in da aka yi akan ceton nan dandan da garin na rada ce ba ceton nan, gidan da aka bashi bai kwa gidan.
Inna lillahi wa inna Saboda Qur'ani.
Kai baka sani ba, a bai kwa gidan ba. Mi da ba ba zama da Qur'ani, saboda ya ce ba ceto.
Akbar, shi ko mai gidan.
Irin nan wa makabala da mutum biyar aka yi, shi kan shi malam wa irin wanda daga gana mi da suna zero biyu dai da Rabi'u Daura da Isu san bai makabala da su. Shi Alhassan shi kuma da nashi daban, su ma su biyu, mutum nawa kenan?
Hudu.
To kajin da aka yi makabalan nan.
Inna lillahi wa
Kajin da aka yi taron nan kan kuma Sultan Bello aka yi ta, kai baka taɓa jin ta ba ai.
Bai ji ta aka roƙa.
To kajin da aka yi Kankan ina abin da ni lokacin amna san mace da nan ka san na yi in same shi ma ban samu ba.
Ba ku da ita.
Kaji niyyar da aka yi ran nan kadai daga zawar shi aka ce bai hitar ga gidan, gidan bai kwan ba. Su rabu dora sun suka cancanta kuma nan ne ta salon ɗin aka ƙwace kankan.
Na ɗaki.
Eh, aka koma aka kira su, To duk kun ce Qur'ani, duk garin nan ba ku da kowa. Alhassa ya ce ba Allah. Ai ba wanda ya yi magana.
Gaskiya ne.
Alhassa Allah rabbi ce babu Allah ne. Ai ba wanda ya ƙara magana. Ba Allah. Ba ta da yanzu na to kaje da kai kankan ya zo haya ya kama wuri ta ce ce a kore shi. Aka kore shi.
Hayan ma.
Hayan. Yadda ta ɗan tuka na ma can ma ya kama haya can ce ya ce wani bai kore ya ce a wannan ɗan uwana ne musulmi, ina da ɗiya ma ina so a karanta da su ya zo ba ni ya kore shi.
Allah ya saka da.
Eh, daga bai sai ya zo ce oh, Malam Usman ya koma anguwar ɗan farauta ya ce ka ce jahili farauta ta zo Qur'ani can ce ke kenan. A Qur'an nan ba ka samu sha'awa sa ba. Eh, wani ya zo kada ya rame ya sai musu ai masallaci can ce ke zo sai gurin. Ko wannan wanda aka wannan masallaci da gani kamun a ba su Malam Usman ai titir fonsi ba san ka san titir fonsi ba.
Ana san shi.
To ba da eh ka san in ai titir fonsi ba bai sai ga kowa. To ka da aka samu wannan wuri da ka ci Qur'an dan kai wasar Qur'ani ba abuwa tsara duk ba ku san duk wahalar da suka sha wannan bayan Allah.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Kuma duk wa'azin da mutum zai ma duk duniya duka wanda zai kace tsoron Allah ba kamar ya ce maka babu ceto, wanda ya shiga wuta ya shiga.
Gaskiya ne.
A dan me ake ibada? Ba da aka shiga wuta ba. To kaji kuma duk malam na gani duniya yake Qur'ani jira ceto ne yake. Ko ya ce gaba jira to kace ƙarya ne. Allah ne ce alam tara ilal ladina utu nasiban min alkitab yud'auna ila kitabillahi Yawa thumma Eh, wa zalika.
Ya kuma bayyana. Ya tawalla fariqun minhum. Zalika bi qalan tamassana illa
To kaji duk wanda ka gani ya ki Qur'ani kada ya gaba da ke jira a cece shi daga wuta. Dama shi tuni ya ga mai iyali shi dan wuta ne. Dan wuta to ban da wuta ba ke jira a cetai. Ai ban da wuta ba ke jira a cece shi. Dama shi ya ga mai kankan ya ga mai iyali shi dan wuta ne kuma ba zai rarra Qur'ani sai dai ya mutu sai kuka kuka ya tayi wuta kawai. Ya tayi wuta. Allah kare kaji da kai da yaro ya ce inna Allah lalle shi dai Allah. Kaji can dai kafirai sun tayi wuta ko dama ce hazani yawwa ga sunan ya hidda muka na farko kafirai sun tayi. Inna dama ba mutum uku to zai ce inna Allah lalle Allah wanda duk malamai sai sun ce inna littauki an dar mai ƙwarai gam lalle haka gari ko ba ka kuka cewa ba malam ya ce to shi dai Allah in dai Allah ne mai sama da ƙasa wa'anda yake shiga aljanna kaji su amma duk wanda bai nan wallahi Allah bai sa shi aljanna ko kuma baban wane ne.
Gaskiya ne.
Ko dan wane ne bai shiga inda bai cikin wannan inna Allah a to wa ke ga magana?
Allah.
Yace to inna Allah lalle shi dai Allah har duniya ta har duniya kwaina yudkhilul ladina amanu shi in dai kaga wanda ya shiga aljanna to wa yudkhilul ladina amanu wa amilus salih yana shiga da wanda suka yarda da Allah da suka yarda shi suka yi aika na ƙwarai jannatin wa ce haka? To wanda bai imani ba za ka yi kashi wanda ya yi imani ba aikin na ƙwarai za ka yi kashi aljanna. To haka bi aikin ƙwarai, bi aikin ƙwarai, bi aikin ƙwarai, tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun ko ba ga Allah ce ba. To kun ji duka in dai ga Qur'anin ba aikin ƙwarai ba a tafiya dama ta waye ne kaga dai su a can kawai su an tura su tai dama su bi ne Allah ce Allah bai kawo ka na uku ba. Eh, babu na uku daga kafirai sai masu imani. Yace jannatin tajri min tahtiha al-anhar wanda kwalman ruwa suna gudu cikin aljanna din kun ba yuhallawna
يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا.
Wa libasuhum.
ولباسهم فيها حرير.
A karanta mai taron Allah ya ba suke aiki.
يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Allah ce bayan sun shiga aljannan nan kankan da matar din ba suke saya ba. Ya musu ado ne. Ka san da su ado.
Daura musu ake.
Wa ya gaya mu?
Allah.
Ba ka san masu ado ba. Ka yi an zage ka, ka bi Qur'ani, ka aiki, ka yi kurmi aikin Allah ya ci gajin. Eh. Shi kenan tsarma musu aiki. Ka ji Allah ce hallau na fiya ana musu ado a cikin aljanna. Min asawura dimbin da ya ko kuma min zahabin na an ce muka haramun ce. A can lahira ba ka sa komai sai zinari.
Ya Allah.
Nan kuma annabi ƙarya ce aka mishi. Har Allah tambaya ne kul man harama zinata lahi allati akhraja lil ibad. Kai in ba rishin kunya ba ka ce annabi ya ce nan ba a ganin zinari ba a ganin zinari ko ba ta zo daga zinari haramun ne ka ko Musu garin ko ka zauna ma. Duk da sani ba da suka ce sai wanda suka kawo wani zuwa da ina sai ko zuwa na su ke da zuwa sauran ya aka yi wala wani. To kadiba Allah ta annaban na dare ya ce kul kamar shiga wata wani ayata. Duk annabin na dare ya ce kul attakhadhu inda Allah ahada.
Ayyuku da
Eh, to amma da ya mutu aka mai ƙarya, ka san ita da ma ƙarya ga mutum ta yi daɗi ga kafiri. Saboda shi mai imani ko kana da rai bai buga ƙarya, kuma ko ka mutu bai buga ƙarya. Eh, dama ita ƙarya, ƙarya ka ji da Allah ce wanda duk ba zai da Qur'ani suke ƙarya. Tunda ka ji mutum ya kashi ƙarya ba wallahi ko ya ce Qur'ani ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Eh, Allah ne kai inna ma yaftar kaziban lazina la yu'minu bi ayati Allah. Ko ya ce ba Qur'ani dai makaryaci ne wallahi bai yi Qur'ani. Kafirin banza ne ya gyara yana gyara. Yawwa, ba ƙarya, musulunci ba ƙarya. To nan wani ka ce Qur'ani kuma kai ƙarya. Ha? Kuma duk duniya ƙarya ba a ma mutumin banza ita. Duk inda ka ji ana ƙarya mutumin ƙwarai ne. Ba ta umma na ta ce ƙarya ba. Ka ji ita yadda ta kaji bala'inta. Eh, baka taɓa jin mutumin banza mai ƙarya ba. Eh, na ƙwarai dai ne a zo dai a ɓata shi gam ya ɓata duka. Kai kuma da ka ɗauka dabba ku ta yi wuta. A ai da an ma an ƙaryata maka, an ɓata maka mutum, ka ɗauka ka zama dabba. Allah ne can da yana cikin sura inda ce wa tanbu rijza min al-absar ya ce ni wa ya kiyama duk ƙarya da an zo ce kai kai wallahi ƙarya kake ka ƙara kawo wannan magana ba ita wace yau muka yi su malam suka yi, Allah gafarta, Allah saka musu duk ku ji da kyau shine su malam suka yi, Allah musu albarka, Allah ga gwarza yake nan. Amma annabi ƙarya an cika duniya kankan suka ce duk ƙarya ne.
Allah biya su.
Da Allah ba su darata annabi ba.
Gaskiya ne.
Ina amfani kana son tana mai ƙarya kana ƙara ƙarya kana ƙara wuta. Ba ba ne wai kana sai ana mai ƙarya kana ƙara zuwa wuta. Haka nan ne wanda zaka ce kai wanda tibin suratul nur Allah ce laula in sami'tum zanna al-mu'minu wal mu'min bi anfusihim khairan.
Qalu hadha.
Yawa to shi yasa dama da kaji ka ɗauka kai ma wuta zaka an wala ka ce kai wani bai wannan aiki bari in kiro shi sai ce a ka kiro shi to yayi
Ya ƙarya.
Wannan in kana so ka tsira kenan. Kuma mai yin wannan abu sai wanda ya imani da Allah. Wanda duk bai imani da Allah ba yana jin tsoro kada kai ya bata da shi bai iya. Amma duk wanda ya san zai gama da Allah da kara sai ce bai kiro shi.
Da ku an bar ƙarya.
A bai ma sai ka kiro shi ba.
Gaskiya ne.
Malam Alhaji Malam Sani haka muka yi lokacin da wannan Allah mace kai Adamu ya san shi abokin Malam Hassan. Eh, aka yi zam ya yi haya yawa nan shi da Khalidu wannan kasuwan. Khalidu ya zo shi kuma duk kullum da yake sako in karanta mai Qur'ani. Khalidu ya zo ce ba Allah nan yayi watanni yana bai biya mun mimi shi ke amsa kullum. Na kire shi na ga sai ce a'a. Na ce to ba haka ba ake bari in kiro Khalidu da haka sai ce a'a. Na ce to ni ka ɗauke ni. Ni za ka ba ƙarya. Dan kana Qur'ani shi ba Qur'ani ya ɗauke ni nan iska. Wallahi yarda da bai baki. Ana nan da za sai ɗauko nan lokacin ne ce lokacin take sai ga ya taho in mai karatu na ce a'a. Na ce ka diba annabi abin da Allah ya ce mishi ja al hukmu min rabbika wala takun ya ce wala in tabata ahwa'ahum. Me ya ce mala Yesu?
Ba'da da ja'aka min malaka min min waliyyin wala
Yace ni kudawa wa ya ga ita nake kuma ya ce ma annabi iya son zuciya zama azzalimi. Ni za ni san zuciya zama azzalimi ni ya ce wallahi ka Hasan naku ka san shi kai ha shi dai ai daga nan na ce ni ba ni karatu ni ba ni ba ka ina gyara mu gyara ka ji Allah ke gaya ma annabi da ya fi son zuciya azzalimi ne shi kai ka fi son zuciya mu sunanka Allah kiyaye. Eh, wannan kuma sai in baka sai in ka cire tsoro daga dama abin da ke sa son zuciya tsoro ka ina jin tsoro wani kai in ga mai gaskiya ya hallaka ni ka hallaka matacin banza kai da shi ku wuta. Ai duk duniya ba mai saka sai mai gaya ma gaskiya. Malam alaikum masani haka nan ta lokacin da muna shari'a masallaci na je wurin wannan nuwa da suka haka yake gaya mu ya ce ba mu sai kan ba mu san shi ya ce duk duniya malam ba mai sanin ba mai saka sai mai gaya ma gaskiya. Ka san abin da ya zo mini wal asr daga nan na ce mutumin nan kuma makaranci ne alaji daga nan da gaya wannan magana wallahi wal asr ku zo mun kai na ce wallahi gaskiya ne. Yace sai ka kan ba muka gaskiya ce muke gaya mishi Kana da masoyi kamar mai gaya ma gaskiya? Ai duk duniya wanda kai iza ka kade alam tara anna arsalna shayatin ta'uzzuhum, ya ce fala ta'jal alaihim innama tu'aduna adda. Yana tura ka kade wuta za ka tai. Duk mai gaya ma ƙarya ba, wallahi ba masoyin ka ba. Kana ɗauka kai ma wuta za ka. Shi wuta kai wuta duk wuta ka hannun. Ya zo kade ka ce a'a ba haka ba. Bari turo wani. Gobe a zo maka da ƙarya. To shi kenan dam sai kai zamna haka. Kai makaryaci, shi makaryaci. Kuma duk da kun zo sallah ku ce Allahu akbar. Kai ka san girman Allah, mai ƙarya san girman Allah. To Allah kiyaye, Allah kare. A to, wanda dai mu gyara. To ina ku ya ce wa lu'lu'an da lu'lu'u. Wa libasuhum, kaji ka can wancan aka ce riga, riguna su na wuta ne ba na ido ko? Kaji wanda ya ba su ba na ido suke iya ka. Ya ce wa libasuhum, riguna su duka fiha a cikin aljanna. Harirun, shi ma ka gani kira aka kawo. Allah ke. Can dama na sai kawo ni kira ma da alai sani. Nan ma sai harirun sai kawo maka kira. Iyakan kyau kankan duka wannan kayan na ɗan aljanna duka ba wanda ba iyakan kyau sun kare. Ya ce dalili mu ƙara.
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Allahu akbar. Ka je ce ba banza ba wasu suka shiga aljanna. Ba kyauta ba suka shiga aljanna. Ba haka ba kadai suna nan dai musulmi, a'a. Ya ce wa hudu shigar su aljanna dalili an shiryar da su duka ila ɗayyib zuwa ga tsarkakakka min ƙwallon magana. Mu koma karatun mutum farko kana iya jawo shi. Ha? Wa kadhalika anzalnahu ayatin bayyinatin wa anna Allaha yahdi. Kaji magana, kaji fasara aya. Yahdi mai yayi. To kaji zai ce wa hudu tini Allah shirye da su. Mun gode maka Allah. Ila ɗayyib zuwa tsarkakakka. Ka san tsarkinta. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi. Ba komai lafiya kare la raiba fihi. Ka yarda kade a yanka ka. Inda za a ce ka wani Qur'ani yana da wani abu, ka ce a'a, Qur'ani ba shakka ce. Duk wanda ya shakka kafiri ne. Da kai ga mutum na shakka Qur'ani, kowane ne kafiri ne. Ba mai shakka Qur'ani sai kafiri. La raiba fihi, in ji wa? To wanda ya shakka ya gaskata Allah ko ya karyata Allah? Wanda ya karyata Allah ba sunan shi. To sai ce wa hudu an shirye da su ila ɗayyib zuwa tsarkakakka. Min alqawli na magana. Magana lafiya lau. Malamai da suka zo yan gewaye gewaye aka ce la ilaha illallah. An ji la ilaha illallah din ana aiki da ita. Ha? Ai la ilaha illallah, la ilaha illallah din aiki da Qur'ani, riƙe Qur'ani, aiki da Qur'ani.
Gaskiya ne.
Ba ka zo kana kai wannan da kaga yana rawa da ita, in ya san ma'anar ta wallahi kuka ta. Da ya san ma'anar ta wallahi ba wanda duk duniyar da ba wanda ya sai ya yi rawa da la ilaha illallah. Ƙarya ne. Wallahi ba. Mutane an cuce su, kuma sun cika jahilai, jahilci ya kwashe su. Wasu kuma gadon gida ne, inna wajadna aba'ana alaiha. A ba gadon gida ba ne ba, kai ba gadon gida ba, kai la ilaha illallah za su kai rawa da ita. La ilaha illallah. Ba ta da yiwuwa duk duniya ba ne ya sai rawa da ita.
Gaskiya ne.
Kai ko waƙa da ita ba ka yi. Iyakar ka kaɗai ka faɗe ta kuma ka je ka aiki.
Gaskiya ne.
Amma kai waƙa da ita ma kare ka kafirta. Waƙa abin da ake so ka ga ta aiki. Kuma la ilaha illallah Qur'ani ne shi kaɗai gare ka. Na Qur'ani kake aiki. Ba komi duk bala'in duniya za a zo ko maka kace sai dai aka. Shikenan haka annabawa suka yi, ba wanda bai sha wahala sai Annabi Yunus alaihi salam. Yace wa hudu kar dai Allah yana ƙara gaya mu. An dai shiryar da su ila siratul hamid zuwa ga hanyar wannan godadde. Ka san Lokaci yayi ko?
Gaskiya ne.
Mun ka gode, Allah saka muku duka da alheri, Allah mai da kowa gidan shi lafiya, albarkacin Alqur'ani. Allah ya yi mana, Allah ba mu lafiya Alqur'ani. Allah gafarta malaman suka da lura da Qur'ani. Wannan masu gode su ma taimaka akan duk wanda ta yi Allah biya su. Allah saka musu sun mana komi da ko Allah saka da alheri. Allah ba mu aljanna firdaus, Allah samu zuriya mu albarka, albarkacin Alqur'ani. Kun ji Qur'ani nake bai bar kowa da kowa ba, da malamin da mai duk uwa su ɗauko su. Eh, zubba ne aiki ne dama in ka kama a ba waiwaye ba. Ba waiwaye kadai. Kaga dai matan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Allah ce tambaye su in suna ɗan duniya suke so su zo a ba su duniya da kuɗin a sake. Kaga wanda ce tana son duniya. Wa ga a Qur'ani ba waiwaye. A ba waiwaye Abdulhamid ka kama mi ke tafi. Eh kadai amma ba kana waiwaye shi ke ka wada rijiya. A kada mai ka wada rijiya. Da haka mun gode, Allah saka ta. Baba na sani kana sanarwa ko? To kai mu addu'a.
Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.